A wannan za ka ba wannan ko ka riƙe shi a hannunka. Suna karan ba in yansu su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم حسنة
In yamsaskum qarhun.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Ci gaba.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da wannan lokaci a saduwa a wannan masallaci a zawiyar baban mu na Winter Street. Yau muna 2 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai ga 19 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi wa nabi na Abdul salatu wassalam 2026. A yanda muke ƙoƙarin fassara wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, saboda a wannan watan, kamar yadda muka yi bayani jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance malaika Jibril yana zuwa masa liyudarisahul Qur'ana, domin ya mudarasa su karanta Alƙur'ani, su yi bitan Alƙur'ani tare da Annabi. To wannan kaman koyi ne ake yi na mu zauna domin mu yi mudarasan Alƙur'ani a tsakaninmu. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, muna cikin suratu Ali Imran, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: iyam saskum qarhun faqad massal qauma qarhun mislu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi wal ya'lam Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Allah tabaraka wa ta'ala, har yanzu in ba ku mance ba, muna cikin a kissa na yaƙin Uhudu, yadda ya zama na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun sha wahala ƙwarai da gaske a wannan yaƙin. Ya zama na an kashe kusan mutum 70 a cikin su. To sai ya zama na wasu daga cikin su suna mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu, amma za a yi mana irin wannan kisa, ya haka zai faru? Wahala ya kai wahala. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake tuna musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ɗaya ne shi ma daga cikin silsila na annabawa, halaka ne min halaqatil anbiya'i sallallahu alaihi wasallam. Sannan ku kuma al'ummansa kuma al'umma ne na wannan Annabi Muhammadu, kuma akwai al'ummatan annabawa da suka rigaye ku. Annabin da suka an samu annabawan da suka rigaye ku sun yi yaƙi, an same su su ma sun yi yaƙi tare da sahabbansu. Sai Allah yake ce musu: iyam saskum qarhun. To idan wato jin rauni da wahala da raɗaɗi ya same ku a wajen wannan yaƙin, faqad massal qauma qarhun mislu, akwai mutanen da suka gabata su ma sun shiga cikin irin wannan halin. Kuma kar ku mance, lokacin wannan abin an yi yaƙin Badar kafin nan. A yaƙin Badar a lokacin musulmai ne suka yi nasara. Bayan musulmai sun yi nasara, sun kashe kafirai 70, sun kama 70, an samu ganima, an yi kaza.
To sai Allah a nan wani fassara na biyu kuma Allah yake ce musu to iyyam saskun qarhun, kuma idan yanzu misali jin rauni da kisa da raɗaɗi ya same ku, faqad massal qauma qarhun misluhu. Ai su ma kafiran a yaƙin Badar shekara ɗaya ne kawai tsakani, kun mance su ma kun kashe su, kun kama abin nan bayi a cikin su, kun samu dukiyansu a ganima, faqad massal qauma qarhun mislu, su ma kafiran irin haka ya same su. Sai Allah ya ce to bari in gaya muku sunna ta rayuwa wanda haka take, wa tilkal ayyamu, kun ga waɗannan kwanakin, nudawiluha bainan nasi, haka muke jujjuya kwanaki tsakanin mutane. Yau zaka ga an yi ruwa, gobe a yi rani, yanzu a yi dare an jima, yanzu a yi rana an jima a yi me a dare, yanzu a yi sanyi gobe a yi zafi. Nudawiluha bainan nasi, Allah ya ce muna yin haka ne wal ya'lamu Allahu allazina amanu minkum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne saboda ya bayyanar wa duniya ta gane suwaye masu cikakkun imani a cikinku, wa yattakhiza minkum shuhada. Sannan bonus na biyu kuma Allah yana son ya riki shahidai daga cikinku. Babu abin da mutum, babu wani wato banda daraja na annabta, ba darajar da take sama da saman shahidi. Domin Allah da ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, matakin sayyidina Abubakar sai ya ce wash-shuhada. Shahidai babban mukami ne. Allah ya ce yana son ya ɗauki shahidai daga cikin ku, wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai. To da Allah ya ce nudawiluha bainan nasi, shine kamar yadda malaman tafsiri suka ce min ghazwati Badrin wa Uhudin, Allah ya jujjuya kwanakin tsakaninku daga Badar zuwa Uhudu. A Badar kun yi nasara, yanzu a Uhudu an yi nasara a kanku. Ko kuma nudawiluha bainan nasi yana nufin min farahin, yau zaka ga mutum yana cikin farin ciki, wa ghammin, wata rana kaga yana cikin kunci, wa sihhatin, yau kana da lafiya, wa suqumin, gobe baka da lafiya, wa ghinan, yau zaka ga mutum yana cikin wadata, wa faqrin, wata rana kuma kaga mutum yana cikin wato talauci. Sai sa wani mawaki yake cewa fa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Yace fa yawmun lana, wata rana zaka ga mun sha daɗi, yau ina da kuɗi, ina da lafiya, yawmun lana kenan. Wa yawmun alaina, wata rana kuma kwanakin akan mu sai duka, ba kuɗi, ba lafiya, ba kaza. Wa yawmun nusa'u, wata rana za a ɓata mana rai. Wa yawmun nusar, wata rana kuma haka zaka ga an faranta mana rai. Haka dai rayuwa take. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa yattakhiza minkum shuhada, Allah yana son ya riki shahidai a cikin ku. Muƙami na shahada muƙami ne babba, su ne wanda Allah yake kiransu hatta shahidi in ya mutu Allah ya hana ka ce wannan shahidin ya mutu. Ya mutu, Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim, suna nan a raye a gurin ubangijinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa akan falala na shahada kamar yadda ya zo cikin suratul Tauba, yana cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Ciniki Allah ya kulla da sahabban manzon Allah. Allah ya ce musu ina son in saya rayukanku, suka ce Allah mun sayar maka. Sai Allah ya ce to inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, ni ko Allah na saya rayukanku, ku fita wajen yaƙi in an kashe ku na saya, wa amwalakum, dukiyoyinku ku bayar a wajen jihadi dan a ɗaukaka kalmar Allah, shi ma na saya. Allah ya ce to kaman ka tambayi Allah, to su kuma me zaka ba su Allah? Ka karɓi ransu, ka karɓi dukiyansu. Allah sai ya ce bi anna lahumul janna, su kuma na yi musu alƙawarin zan ba su aljanna, amma da sharaɗi ga aikin da za su yi, yuqatiluna fi sabilillahi, su yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, fa yaqtuluna, su kashe abokan gaban Allah, wa yuqtaluna, su ma abokan gaban Allah su kashe su. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawari ne na yi wa duk wanda suka fita jihadi aljanna zan ba su. Allah ya ce wannan alƙawarin nawa fit taurati, haka yake a cikin at-taura, wal injili, haka yake a cikin injila, wal qur'ani, haka yake a cikin alqur'ani. Allah ya ce kai bari muku tambaya, wa man awfa bi ahdihi min Allah, waye yafi Allah iya cika alƙawari? Akwai? Babu. Sai Allah ya ce to fastabshiru, ina muku albishir, ku karɓi bishara, bi bai'ikum alladhi bai'atum bi, da irin wannan cinikayya da kuka yi da Allah, kun ba wa Allah rayukanku, kun ba wa Allah dukiyoyinku, shi kuma Allah ya ba ku aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa zalika huwal fawzul azim, wannan hakika shine babban rabo. Hadisi ya tabbata kaman daga Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in tadaba Allahu liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa imanun bi wa tasdiqun bi rusuli. Allah ya wajabta wa kansa, ya sa wa kansa cewa duk wanda ya fita wajen jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, ya zamana ya fita ne saboda imani da Allah da gaskata manzannin Allah, Allah ya ce an urji'ahu bima nala min ajr, zan masa ɗayan abu biyu, ko dai in dawo da shi cikin iyalansa lafiya, ya zamana ya samu lada kuma ga ganima ya samu daga dukiyoyin kafirai, au ko kuma udkhilahu aljanna, zan iya a wajen yaƙin yayi shahada in shigar da shi aljanna. Manzo Allah ya ce walaula an ashqa ala ummati, wallahi da ba dan kanna takurawa al'umma na ba, ma qa'adtu khalfa sariyatin, da ba wani yaki da za a yi dan ɗaukaka kalmar Allah babu ni, inji annabi. Yace wala wadittu anni uqtalu fi sabilillah. Manzo Allah ya ce ina burin ina ma ni ma a kashe ni a gurin ɗaukaka kalmar Allah, summa uhuya, a raya ni, summa uqtalu, sannan a ƙara kashe ni, summa uhuya, sannan a ƙara raya ni, summa uqtalu, a ƙara kashe ni, saboda falalan shahada, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Talib radiyallahu anhu yake cewa a ranar Badar, bayan musulmai sun yi nasara a filin Badar, sun kashe kafirai, sun samu ganima da sauransu, malaika Jibril sai zo gurin annabi, sai ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khayyir ashabaka, to ka ba wa sahabbanka zabi fil usara, akan waɗannan waɗanda suka kama fursunonin yaƙi, ribatattun yaƙi, in sha'ul qatla wa in sha'ul fida, in sun ga dama su kashe su, in sun ga dama su ba da fansan su. Idan sun ba da fansan su nan, amma da sharadi, ala an yuqtala minhum amul muqbil, su ma sahabbanka shekara mai zuwa za a kashe wasu daga cikin su misalum irin yadda suka kashe a Badar. Faqalu, annabi sai ya gaya wa sahabbai, da ya gaya wa sahabbai, sahabbai sai suka ce alfida, a za mu ba da fansan kafiran, wa yuqtalu minna, mu ma a kashe mu a Uhud saboda muna son mu samu shahada. Dan ganan kuwa fa anjazallahu wa'adahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya cika alƙawarinsa, ya zama na cewa alfidin Uhud an samu waɗanda suka yi shahada da yawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala yumahhisallahu, Allah tabaraka wa ta'ala yana son ya tsami, wato ya tsantsance, ya ware allazina amanu, waɗanda suka yi imani daga cikin ku, ya fito da su, waɗannan su ne cikakken mu'minai, cikakkun mu'minai, wa yamhaqal kafirina, Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana so ya halakar da kafirai ya ga bayan su. Na'am, akarkallah.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Am hasibtum, saba na buwai zato kuke kawai an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna cikin rabas, haka kuke so ku shiga aljanna. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai bayyana wa duniya an gane su waye masu jihadi muminai daga cikin ku ba. Wa ya'lamu as-sabirin, Allah ya bayyana su waye masu cikakkun haƙuri a cikin ku. Kun ga alqur'ani a nan Allah sai ya ce walamma ya'lamu Allahu, nan ya ce wa ya'lamu as-sabirin. Ma'ana kuna so a zahirin fassarar in kace kuna so ne ku shiga aljanna ba tare da Allah ya san su waye masu ƙoƙari a cikin ku ba, dama Allah bai sani ba sai sun yi ya sani. Kaga ba haka ba ne. Ma'anan liya alama Allah ba ya sani ba ne a nan, ya bayyanar muku don ku ku sani. Shi kan a gurinsa ya san komai tabaraka wa ta'ala. Sai sa Allah ya ce walamma ya alamillahu, Allah bai bayyanar da alladhina jahadu minkum, wanda suka yi jihadi a cikin ku, wa ya'lama as-sabirina, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyanar da masu haƙuri a cikin ku. Wannan kalma na wa ya'lama as-sabirin, za ku ga ya alamu ta zo so biyu a cikin ayan, walamma ya'lamillahu, sannan can kuma ƙarshen ayan ya ce wa ya'lama as-sabirina. Me bambancin su a wajen li'irabi? Wancan lamma tana zuwa da ma'anar lam ne, ita kuma lam harfu jazmin ne, in ta shiga jikin fi'ili mudari'i daure shi take. Idan ka zo ka ce lam yazhab Muhammadu ila almadrasati, Muhammadu bai tafi makaranta ba, lam ta shiga jikin fi'ili mudari'i sai ta daure shi. To amma idan fi'ili mudari'in ya zama na akwai suna a gabansa, sunan nan ya fara da alif da lamun, to lam ɗin nan aikinta yana nan, amma ɗaurin ta nan zai tashi sai ya koma kasara. Sai sa Allah ya ce walamma ya alamillahu, asalinsa walamma ya alam ne, amma sai aka ce walamma ya alamillahu. Shi kuma can wa ya alama sabirina ɗin nan, wa ya alama ɗin nan mansubun ne bi an mudmara, an yi mai nasaba ne amma ta hanyar wata an da aka ɓoye ta, ma'ana wa an ya alama sabirina. Sannan akwai malamai kamar irin su Al-Hasan da Yahya ibn Ya'mur Wanda su kuma suka karanta shi bil jazmi wa ya'lami sabirina, shi kuma sai ya zamanto alan nasaki kenan. Sannan akwai wanda suka karanta shi bil raf'i, shi kuma sai ya zamanto wa ya'lamu sabirina, shi kuma ma'anansa alal qadi kenan. To ala ayi halin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cikin suratul Ankabut, yana cewa alif lam mim ahasiban nasu, wai mutane zato suke an yi turaku a ba su haka kawai, an ya kulu amanna, dan kun ce kun yi imani, amma wa hum la yuftanuna, ba dan wani abin da zai biyo baya a girgije ku. Dole shi imani yana da sadaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa inna sil'atallahi ghaliya. Sil'atallahi, in dai abu na Allah ne, to ghaliya, yana da tsada ƙwarai da gaske. Aljannar Allah tana da tsada. Kar ka ɗauka zaka nemi aljanna haka kawai ka shige ta a rabas. Sai sa ake ta son mutum. A yanzu kun ga mu, alhamdulillah, Allah ya hutar da mu, sahabban manzon Allah da jininsu da dukiyarsu da Allah ya saya aka gina mana wannan addinin. Mu gashi yau muna cikin musuluncin nan, ba wanda ya taba fita jihadi a cikin mu, ba wanda ya komai. To me ya kamata mu yi tunda kayan Allah yana da tsada? Sai mu dage wajen ibada, wajen bautawa Allah, domin ya cike mana wancan gurbin jihadin da ba yi tare da mu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Wannan ayar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, bayan an dawo daga yaƙin Badar, kun san tsakaninsa da yaƙin Uhud shekara ɗaya ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu wanda ba su halarci yaƙin Badar ba, sai suka ji manzo Allah yana faɗan wani magana. Annabi yana faɗan wani magana, yana cewa la'alla Allah hattala ala ahli badrin faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ya dubi duk wanda suka tafi yaƙin Badar, Allah ya ce kai, duk abin da kuka dama ku je ku aikata, ko me kuke so ku yi, Allah ya ce na gafarta muku. Wannan abin sai ya motsa kishin wasu sahabbai. Yanzu dan sun je yaƙin Badar kawai an zamana an duk wanda ya mutu a can da wanda ba bai mutu ba, Allah ya yafe musu. Wannan abin ya motsa kishin sahabbai. Sannan abu na biyu, ga ganima da aka samu, sai ya zama da sahabbai wasu wanda ba su sami yaƙin Badar ba sai suka yi ta buri, in Allah ya yadda, in dai za a yi yaki nan gaban mu ne za mu shige sahun gaba, sai mun zama mu za a kashe, da jinin mu musulunci zai tsaya. Su suke wannan burin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tuna musu, tunda sun dan yi raki a yaƙin Uhud, sai Allah ya ce to bari in tuna muku maganar da kuka faɗa lokacin yaƙin Badar. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta, ai hakika kun kasance ku kuke burin ku mutu. Da aka je Badar ba kuma kun so kuna so ku mutu ba? Min qabli an talqahu, kafin a ce kun yi ido biyu da mutuwan, wa antum tanzuruna, kuna kallon sa yana kallon ku. Allah ya ce ku kuke buri. Anan min qabli, kalman qablu da ba'adu a larabci idan suka zo aka zamanto suka zamanto babu komai a gabansu, to idan harafin jarra ya shiga jikinsu baya aiki, yakan zamanto an yi ta'adilinsa. Misali, in ka ce min qabulu, ba komai a gaban qabulu, sai ka yi dhamma kawai, ba ka ce min qabli ba saboda zuwan min. Kamar yadda aka ga Alqur'ani ya gaya maka alif lam mim gulibatur rum fi wa hum min ba'di ghalabihim sayul fi bidi sinin la lamru min qablu wa min ba'du. Min qablu, Allah sai ce min qablu wa min ba'du, bai ce min qabli ba. Me yasa? A larabci suna kiran wannan maqdu'ul idafati, an yanke mata idafa. Amma in ka zo ka ce min qabli, sai ka kawo wani suna Zaidu a gaba, sai ka ce to min qabli Zaidin, min qabli kaza. To a nan wannan min qabli saboda akwai an wanda ake tawilinta ta koma masdar. Min qabli an talqahu, kafin a ce kun haɗu da mutuwan, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallon mutuwa yana kallon ku. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yana faɗa, kar ku ga cewan misali yaki kana son kai shahada ko kana son kai wani abu, ka ce ko ma ba yaki ba, yanzu kana zaune sai ka ce ai ni ba ƙaramin so nake in ga yan sara sukan nan sun biyo anguwan mu ba. Uzu billahi, kar ka yi wannan burin. Annabi ya ce la tatamannaw liqa al adu, kar ku yadda ku yi burin haɗuwa da maki. Wasalullah al'afiya, ku nemi Allah ya ba ku lafiya, kar ya hada ku da makiyanku. Amma annabi ya ce fa iza laqitumuhum, amma kuma in kun haɗu da su, fasbiru, ku yi haƙuri, wa alamu annal jannata tata zilalis suyufi, ku sani aljanna yana ƙarƙashin takubbunan ku ne, takobin ku ne zai jawo ku shiga aljanna.
Kaman a yanzu yanda mu ba mu yi jihadin nan ba, misali a anguwa kawai sai ka ce ai kai kana burin Allah ya dace yan sara sukan nan sun zo, in sun zo za mu gani, wataƙila sai su zo baka cikin shiri, sai zama da kai ne na farko da za a fara aika shi barzau. Kaga la tatamannau liqa al aduwi ko? Sannan amma annabi ya ce kuma wasallallahu al'afiya, amma fa iza laqitum, amma in kuka yi karan batta, manzo Allah ya ce to fasbiru, ku yi haƙuri, ku tabbata, ku kara addinin ku, ku kara kanku. Yanzu misali yanda yara suke zuwa kawai su shigo anguwa ko a shiga gidan mutum, kawai sai kaga mutum a gidansa kana musulmi, ko wukan yanka kaza mai kyau baka da shi da aka aje dan kare kanka. Ko kuma kawai an zo misali yara 'yan shekara 10, 'yan shekara 18, shekara 18, irin shekara 20 su biyo layi, sai kaga dan layin kowa na gudu, dattijai da mata. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ku zauna, fa iza laqitumu, in kun haɗu da su sun zo sun tar muku, to fasbiru, ku yi haƙuri. Kuma inda za ku tsaya ba za su ƙara dawowa ba. To amma sai kaga idan sun zo mana kowa yana son jikinsa sai gudu, wayoyinka su kwashe, komai naka su kwashe. Ba ni manta a unguwanmu fadaman ma da haka suka zo, yara ƙanana ba wallahi suka zo suka gaga masu wankin hula, suka baza masu, suka kwashe hulunan da suke so, suka shiga wani kemis suka tattara wayoyi na mutane da sauransu. Akwai mata sun biyo ta sun ƙwace wayanta, sun ɗan ji mata ciwo, mata zo kemis ɗin ita ma ana mata treatment. Ashe a cikin jakanta akwai kuɗi, suka ƙara biyowa, suka ƙara duka, suka kuma ƙara kwashe jakar. Yara ƙanana. To irin waɗannan yana da kyau, shi yasa amfanin irin kwamiti da ake yi na anguwanni da sauransu. Mutum kar ka yi burin ka haɗu da su in Allah bai haɗa ka da su ba, domin ka san Allah yana da imtihani, sai ka haɗu da su kuma su caje ka yadda ya kamata. An gane, Allah yana da imtihani. To kar ka yi burin kwaɗo, amma in kun haɗu kuma ka yi ƙoƙari wajen kare kanka, domin manzo Allah ya faɗa, mutum ne ya zo yana so ya kwaci dukiyanka da ƙarfi, sahabbai suka tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, in na kashe shi fa? Manzo Allah ya ce yana wuta. In shi ya kashe ni fa? Manzo Allah ya ce kai shahada. To da haka ya kamata mu zamanto muna zama a cikin shiri a anguwanninmu da sauransu, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Akaran kuma.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. وما محمد صلى الله عليه وسلم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Wannan aya dalilin saukanta lokacin da musulmai suka rushe a yaƙin Uhud, sai ya zama kun san yaƙin ya kai wata wahalar da musulmai suka sha bayan waɗanda annabi ya ɗora su akan dutse sun saba. Irin barnar da aka yi wa musulmai, kowa ya baje kawai, wani ma mutum baya iya gane ɗan uwansa. Ana cikin wannan hali shedan kawai sai ya bayyana a filin yaƙin. Shedan yana bayyana sai ya dinga ihu yana cewa qad qutila Muhammad, qad qutila Muhammad, an kashe annabi Muhammadu, an kashe annabi Muhammadu. Haka shedan yake ta faɗa. Da aka yi wannan, shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul da suka ji da kafirai suka ji wannan, shi da yake munafiki ne, sai ya zo wajen sabon annabi wanda suke tare a guri ɗaya, sai ya same su, sai ya ce musu azhabu bikum ila ikhwanikum al-kuffar, ni zan muku da mana, na muku lamani, zan kama hannunku in kai ku gurin ƴan uwanku da kuke ce musu kafiran nan, tusalihunahum, ku yi sulhu tsakaninku da su, wa tarji'una ila dinikum, ku koma addininku na bautan gumaka yafi muku, wa ila biladikum, ku bar Madina ku da kuka yi hijira ku koma garinku, tunda an riga an kashe Muhammadu. Qad kuntu, dama ni na sani in ji shi, anna am a'rifu anna amra Muhammadin la yatimmu abadan, wannan al'amari addinin nan na annabi ba zai je ko ina ba, ni na sani, laysa bi shay'in, ba komai ba ne. Imshu ila ikhwanikum, ku zo mu tafi mu haɗu da yan uwanku kafirai in mayar da ku wajen su. Ya gama faɗan wannan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, sai ya ce to wai menene abun mamaki? Wa ma Muhammadun, wannan mai goron suna annabi Muhammadu, babban suna, wa ma Muhammadu, wato kar ku ɗauke shi a wani abu, annabi Muhammadu nan illa rasulun, ku ɗauke shi a mazaunin babban manzo sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Dan misali an ce, misali ko kaddara a filin yaƙin an ce annabi yayi shahada, an kashe manzo Allah, ba yanzu muka karanta ba manzo Allah yana burin shi ma yi shahada? Sai Allah ya ce to qad khalat min qablihi rusul, kafin manzon Allah an yi annabawa, an yi Isa, an yi Adam, an yi Ibrahimu, an yi Nuhu, an yi Musa, dukkan su waɗannan annabawan qad khalat min qablihi, sun shige kafin manzon Allah. A fa in mata, to wai dan annabi yayi wafati, au kutila, ko an kashe annabi a gurin yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya ku bar addinin Allah, ku ce shikenan manzo Allah ya rasu, yanzu mu mun bar musulunci. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya koma kafirci ya bar musulunci, falay yadurrallaha shay'a, wannan ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirina, Allah da sannu zai saka wa masu godiya waɗanda suka tsaya akan wannan addini na gaskiya. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu gane. Wannan ayan ta ƙunshi abubuwa da yawa. Abubuwan da ta kunsa a ciki wanda za mu ɗan yi ga yauna a kansa shine wa ma Muhammadu, wannan babban suna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko fa dinga sawa yayan ku annabi, sunan annabi. Al-Imam al-Qurtubi a nan ya ce akramallahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya girmama annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa safiyahu, zababbansa, bi ismaini, da sunaye guda biyu, mushtaqaini min ismihi, wanda gaba ɗaya sunayen nan an tsago su ne daga cikin sunan Allah. Wannan sunayen su ne da Muhammadu da Ahmadu. Imam al-Qurtubi ya ce wa taqulul arab, larabawa suna cewa rajulun mahmudun wa Muhammadun, mutum wanda yake mai wanda ake gode masa, wanda kuma ake yawan gode masa. Iza kasurat khisaluhu, idan alkhairin sa yayi yawa, almahmuda, waɗanda suke da yawa. Wani mawaki yana cewa ilal majidil qarmil jawadil muhammada, yana yabon annabi yake cewa yabona duk zai tafi ne ilal majidi, zuwa ga wannan sadauki, a babban mutum, alƙarmi jarimi, aljawadi mai kyauta, al muhammada wanda yake ana gode masa dare da rana. Sunan annabi Muhammadu. Muhammadu ɗin nan ya zo su huɗu a cikin Alƙur'ani. Muhammadu Muhammadu guri ɗaya ne a cikin Alƙur'ani. Na farko ya zo a faɗin Allah, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, ayan da muka ji yanzu. Mu ce nawa? Ɗaya ko? Na biyu ya zo cikin faɗin Allah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Ya zo nawa? Biyu. Na uku ya zo a faɗin Allah da Allah yake cewa wa aminu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Ya zo na huɗu kenan ko? Na biyar ya zo a faɗin Allah, na huɗu kai, Muhammadur Rasulullah wallazina ma huwa ashiddau 'alal kuffari rahama'u bainahum. Amma sunan Ahmadu kuma so ɗaya ya zo a cikin Alƙur'ani. Muhammadu ya zo so huɗu, Ahmadu ya zo so ɗaya. Ya zo a faɗin Allah yanda Allah yake cewa wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan idan ka ɗauki wannan sunaye guda biyu, Muhammadu da Ahmadu, idan ka ɗauki Ahmadu ɗin nan, kamar yanda malamai suke faɗa, kamar yadda zo cikin tafsirin Sha'arawi, al-Imam Mutawalli Sha'arawi, in ka ɗauka manzo Allah yana da wasu muƙamai guda biyu. Akwai muqamul mujahadati, akwai muqamul istifa'i. In an ce muqamul mujahadati, muqamin da manzon Allah yayi ijtihadi, yayi ijtihadi har ya samu wani matsayi a gurin Allah. Akwai kuma muqamul istifa'i, muqamin da Allah ne ya ce kai Annabi Muhammadu, ni na zaɓe ka na kai ka wannan muqamin koda ba kai komai ba. Shine ake kiransa da muqamul Mustafa istifa'i, shine ake kiran Annabi al-Mustafa. To idan ka ɗauki kalma na suna na Ahmadu, in ka ɗauki suna na Ahmadu, fa'ilinsa, ismul fa'ili nasa zaka ce Hamidu ne ai, ba haka ba ne? Hamidu ala wazni fa'ilu, jamil ko? To manzo Allah ya kasance hamidan, shi yana ta godewa Allah, yana ta godewa Allah, yana ta godewa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ijtihadin sa ya ijtihadi, sai ya mubalaga cikin ijtihadi, sai ya samu matsayin ismut tafdili, shine Ahmadu, wanda yafi kowa godewa Allah. Hamidu ya koma Ahmadu. Wannan a muƙamin mujahada kenan, shi yake yi, yake ijtihadi. Sannan manzo Allah akwai muqamul istifa'i sallallahu alaihi wasallam. A muqamul istifa'i da Allah ya zaɓe shi, annabi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Sai Allah ya ce kai, anta mahmudun, kai kan abun godewa ne, ka gode, kai ma barin gode maka. Mahmudu kenan.
To da aka ci gaba daga Mahmudu, Allah ya ga godiyan yayi yawa, sai ya ce to tashi daga Mahmudu ka koma Muhammadu, wanda ake yawan gode masa, sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka a muqamul ijtihadi kana a hamidan summa asbaha ahmada, a maqamul istifa'i kana mahmudan summa asbaha muhammada, sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan suna na Muhammadu wanda ake yawan batun godiya, in ka ɗauke ta an yi ishtiqaqin ta ne daga kan kalman alhamdu lillahi rabbil alamin. To kalman alhamdu ɗin nan kalle ta da kyau, zaka ga ta baka alifun, lamun, ha'un, mimun, dalo. Haka ne alhamdu ko? To ina so ka haɗe min tsakanin ga alif ga alif, sai ka haɗa tsakanin alifun da lamun ɗin nan ka ɗaure su. Kana ɗaure su zaka ga ya koma Muhammadu. Alif da lamun ɗin kawai zaka haɗe na alhamdu, kana haɗe su sai ka ga ya koma Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abbas ibn Mirdas yana cewa ya khataman nubba'i innaka mursalun, ya wanda yake cikamakin annabawa, lallai kai dan aikin Allah ne, bil khairi, da alkhairi Allah ya turo ka, kullu huda sabilu hudaka, duk wata shiriya da aka ganta a duniya to shiriyar manzo Allah ne. In ka ganta ba ta yi daidai da shiriyar manzo Allah ba to bata ne. Innal ilaha bana alayka muhabbatan, haƙiƙa Allah ya gina maka ya rasulullahi wani irin soyayya, Allah yana son ka fi khalqihi, cikin halittunsa, wa Muhammadan sammaka, kai har Allah ya dinga ambatan kama wanda za a yi ta yawan gode masa. Sayyidina Hassan bin Sabit, mawaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yaban manzan Allah yana cewa agharru alaihi linnubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu. In kaga annabi Muhammadu zaka ga fiskarsa tana haske, a kafadan manzan Allah ga hatimin annabta nan Allah ya buga mai tambari, zaka ga wannan hatimin yana walƙiya, kowa yana ganin sa. Hassan ya ce wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi iza qala fil khamsil mu'azzin ashhadu. Allah ya hada sunansa da sunan manzon Allah a cikin kiran sallah. Mai kiran sallah in ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. In baka faɗe shi ba kiran sallan ba ta yi ba, ba karɓa ba, sai ya ratsu sallallahu alaihi wasallam. Wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Allah ya tsago wa manzon Allah suna daga cikin sunansa, fazul arshi mahmudu. Annabi Muhammadu alfazul arshi mahmudu, Allah shine mahmudu, wa hadha Muhammadu, annabi Muhammadu kuma shine annabi Muhammadu. Haka Allah tabaraka wataala ya ga dama ya zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sunayen da kai yanzu ba za a iya kiran ka da shi ba, amma za a iya kiran annabi da shi. Yanzu kaga ar-ra'uf waye? Allah ne. Ar-rahim waye? Kai yanzu zan zo in ce maka ra'uhu, na yi shirka. Rahimu, na yi shirka, amma zaka iya gaya wa annabi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shine sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga sayyidina Jabir radiyallahu anhuma, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma yake cewa manzo Allah ya ce tasammau bismi, ku dinga ambatan ƴaƴanku da sunana, ku dinga sawa ƴaƴanku suna. In kana da ɗa na farko sa masa Muhammadu, na biyu ma sa masa Muhammadu, na uku ma sa masa Muhammadu, kai ta yi har abada, in ji manzo Allah. Ya zo daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im, daga babansa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li khamsatu asma'il. Manzo Allah ya ce ina da shahararrun suna guda biyar. Waɗannan su ne sunan da suka fi shahara, amma sunayen manzo Allah kamar yadda al-Imam al-Jazuli ya rattaba cikin Dalailul Khairati guda 200 da wani abu ne. Kuma wannan sunaye 200 din da wani abu a yau in ka shiga raudar manzo Allah, kana shiga raudar manzo Allah daga kanka daga babu salami ɗin nan, hannun daman ka zaka ga wannan sunaye 200 na Annabi Muhammadu din a cikin raudar manzo Allah yanzu suna nan. Amma waɗannan shahararrun guda biyar su suka shahara. Manzo Allah ya ce ana Muhammadu, ni ne Muhammadu, wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu, wa ana al-mahi, ni ne mahi. Me ma'anan mahi? Allazi yamhullahu biyal kufra, wanda da ni Allah yake share kafirci. Wa ana al-hashiru, manzo Allah ya ce ni ne al-hashiru. Me ma'anan al-hashiru? Annabi ya ce allazi yuhsharun nasu ala qadami, wanda duk mutane ranar lahira a kafa na za su tsaya, kowa yana neman taimako na, sallallahu alaihi wasallam. Wa ana al-aqib, manzo Allah ya ce ni ne al-aqib, wanda ya zo ƙarshen annabawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun san Larabawa sun ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye suna nuna girman wanda ake kiransa da sunan, sai yasa girman manzo Allah ya bayyana.
Ibn Wahabin a cikin jami'insa daga Imamu Malik yake cewa sami'tu ahla makkata yaquluna, ya ce na ji daga Imamu Malik, ya ce na ji mutanen Makka suna cewa ma min baitin fi hismu Muhammadin illa wa rizqu, ba wani gida da in dai akwai Muhammadu a gidan face sai Allah ya musu arziki. In dai akwai Muhammadu a gidan, mutanen Makka sun saba mashhuri a gurin su, in dai gida da Muhammadu to sai Allah ya musu arziki. Wa anhu radiyallahu anhu, an ƙara samu daga Imamu Malik ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra ahadakum an yakuna fi baitihi Muhammadani wa salasa. Wai me zai cutar da ɗayan ku in ya zamana a gidansa akwai Muhammadani har Muhammadu guda biyu, wa salasa ko akwai Muhammadu guda uku? Akwai abin da aka cutu da shi? Babu. Al-Imam al-Qadi Iyad ya faɗa yake cewa daga Shuraih ibn Yunus yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina, Allah yana da wasu mala'iku masu yawo. Iyadatuhum, aikin wannan mala'ikun shine kullun aikin su a iyadatuhum kulla darin fiha Ahmad, kullun aikin su shine su shiga gidan da akwai Ahmadu wa Muhammadu da Muhammadu. Kawai in dai gida akwai Ahmadu da Muhammadu, wannan mala'ikun kawai kullun sai sun zo sun shigo. Allah ya yaka ne ikraman li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga riwayoyi wanda aka rawaito, kamar yadda al-Imam Dailami ya fitar cikin Firdaus nasa daga hadisin Sayyidina Anas bin Malik yake cewa yuqafu abdani bayna yaday Allah azza wa jalla. Ranan kiyama za a zo da wasu mutane biyu, su biyu ranan kiyama in an kawo su gaban Allah, fa ya amuru bihi ma ila aljannati, Allah sai ya ce waɗannan bayi nawa guda biyu ku ɗauke su ku kai su aljanna. Fa ya kula ni sai su ce rabbana ya Ubangijinmu, bimastahallana jannata, Allah da me muka cancanci Allah ka samu a aljanna? Mu dai mun san ba mu yi wani aiki ba, walam na'mal amalan tujazina bihil janna, kuma mu a duniya ba mu yi wani aiki ba da zaka ce ga aikin da zaka samu a aljanna, to me yasa ka samu a aljanna? Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce abdaya ya ku bayina guda biyu, udkhulal jannata, ku dai ku bari kawai ku shiga aljanna kawai, ku tafi abun ku ku shiga. Fa inni alaitu ala nafsi, na wajabta wa kaina, na rantsi, la alla yudkhi alla yadkhulan nara man ismuhu Ahmad wala Muhammad, duk wanda sunansa Muhammadu ne ko Ahmad yau ba zai shiga wuta ba. Allah ya ce sai ku je ku shiga aljanna. Da haka Allah ya sa mu a ciki. Abu Nu'aym yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa wa izzati wa jalali, na rantsi da buwaya na da girma na, la u'azzibu ahadan tasamma bismika fin nari. Wallahi yau annabi duk wanda aka kira shi da sunanka Ahmadu ko Muhammadu, wallahi yau bazan kona shi a wuta ba. Dan haka Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yana cewa aya awwalan lil awwalina Muhammadan, yana faɗan sunayen annabi, ya farkon farko, farko ma tana da farko ai, to annabi ne farkonta. Eh, aya awwalan lil awwalina, ya farkon waɗanda suke da farko, Muhammadu kai ne annabi Muhammadu, wa Ahmadu kai ne Ahmadu, Mahamudu kai ne Mahamudu, bikal hamdu yambasit, duk godiya in babu sunanka shirme ne, da kai godiya take tabbata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana faɗa a cikin abin nan ko inda muke ta karanta a cikin maulidi kullum, Muhammadun umdati Muhammadun wazari ana dufailihu wa ibni musammahu, haka yake faɗa shi Ibrahim. Eh, annabi ne dogaro na, annabi ne gata na, ana dufailihu, kai ni ma dan Muhammadu ne, wa ibni musammahu, duk ƴaƴana Muhammadu ne gaba ɗayan su. In dai kaga ƴaƴana su ma gaba ɗayan su dukkan su Muhammadu ne. Da haka kai ba ka samu suna yana da kyau kai ta sa Muhammadu. Kamar alhamdulillah yana ɗaya daga cikin wasu baituka na neme su na rasa su ne, wanda yake mahaifin mu Allah ya gafarta masa yana da wasu baitukan larabci makamantan irin wannan. Yana faɗa yana cewa shi ma duk ƴaƴansa Muhammadu ne, haka yake mazan mu huɗu ne. Na farkon mu Muhammadul Amin, sai ni Ahmadu, kar ku ji ana Abul Fatih, Ahmadu ne. Abul Fatih laƙabi ne. Sannan akwai Muhammadul Aqib, akwai Muhammadul Hafiz. To haka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce afa in mata win kutilan qalabtum ala aqabikum, yanzu idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati sai ku bar musulunci ku juyawa musulunci baya. Sayyidina daga Ibnu Abbas yake cewa anna aliyan kana yaqulu, Sayyidina Ali ya kasance yana cewa fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar manzon Allah, afa in mata au qutilan qalabtum ala aqabikum, yanzu in Annabi yayi wafati ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce an kashe shi a gurin yaki sai ku bar addinin Allah. Sayyidina Ali alaihi salam sai yake cewa wallahi la nanqalibu ala aqabina, wallahi mu dai ba za mu juya mu bar addini ba ko da manzon Allah yayi wafati. Ba da iz hadana Allah, bayan Allah ya shirye mu, Wallahi Sayyidina Ali ya ce na rantsi da Allah, la in mata, ko da yau manzo Allah yayi wafati, au qutila, ko an kashe annabi a gurin yaƙi, Sayyidina Ali ya ce la uqatilanna ala ma qatala alai, ni ma zan yi yaƙi akan abin da annabi yayi yaƙi, hatta a muta, ni ma in mutu. Wallahi Sayyidina Ali ya ce na rantse muku da Allah, inni la akuhu, dama ni dan uwansa ne, wa waliyuhu, ni ne mai jibintan lamarinsa, wa bun ammihi, ni dan baffansa ne, wa warisuhu, ni ne magajinsa. Faman ahaqqu bihi minni, to wa yafi cancanta da annabi sama da ni? Radiyallahu ta'ala anhu. Wa ma kana li nafsin akramukum Allah.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها وسنجزي الشاكرين.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين. Ubangiji ya ce wa ma kana li nafsin, to duk ma mutuwan nan da ake ana cewa kun je wajen yaƙi, a an kashe wane, an kashe wane, da wanda yake gida bai je gurin yaƙin ba, ai su ma dai za su mutu ko? Da wanda ya je yaƙin shi ma ya mutu a gurin yaƙin, to duk ku sani wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ba wani rai da za ta iya mutuwa illa bi iznillah, sai da yardan Allah. Nan kalman al-izn yana nufin yarda, ba yana nufin izini ba. An gane? Yanzu mutum ne su biyu suna tafiya, ɗaya sai ya ɗauki makami, yarhamukumullah, Allah ya tsare, sai ya kashe ɗaya. Ya kashe shi da izinin Allah ne ko ya kashe shi da yardan Allah? Eh, haka ne, ya kashe shi da yarda Allah, sai da Allah bai ga dama ba zai kashe shi? Amma kuma Allah ne ya bashi izinin ya kashe shi. Kaga izinin Allah daban, al'amarin Allah daban. Da haka sai yasa idan mutum yayi kisa da gangan sai a kai shi kotu, sai ya zo ya ce ah to ai ba wani rai da za ta mutu illa bi iznillah, sai ya ce ana nufin a Allah ya ga dama ne. Da ka burma mai wukan Allah bai ga dama ba sai ya tashi ya ma dariya ya zara wukan kuma ya tafi. Ba haka ba ne? Ma'ana da ganin daman Allah ake mutuwa, amma mutum yayi kisa da gangan ba da izinin Allah ba ne, ba Allah ba ne ya umarce ka, dan haka kai ma sai a kai ka tsayar maka da haddi. To shine wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ba wani rai da za ta mutu sai in Allah ya ga dama. Allah ya ce kitaban, abu ne, littafi ne a rubuce, mu'ajjala, wanda yake nan yake da lokaci. Wa man yurid sawabad dunya, duk wanda burinsa duniya yake so, ladan duniya yake so, Allah ya ce nu'tihi minha, za mu bashi ladan duniya. Wa man yurid sawabal akhirati, wanda kuma ladan lahira yake so, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi, wa sanajid shakirin, Allah ya ce za mu saka wa masu godiya. Ma'ana wanda yake son ladan duniya, in ka je wajen yaki dan neman ganima ne ba dan ɗaukar kalmar Allah ba, sai ka samu ganima ka dawo kuma ka mutu bayan ka gama cinyewa. Haka ne, wanda kuma yake neman lada na lahira ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu bashi, in ma yayi shahada, in ma kuma ya zamana a gurin ma bai yi shahada ba, mu bashi ganiman kuma bayan ya dawo wajen yaƙin duk ran da ya mutu kuma yana da lada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sanajzi shakirin. To duk wani rai da kaga mutum ya mutu, ba wanda yake mutuwa lokacin sa bai yi ba. In dai kaga ka mutu lokacin ka ne yayi. Ubangiji yana cewa wa likulli ummatin ajalun fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowace al'umma tana da lokaci da Allah ya sa al'umman nan za ta kare. Yanzu misali mu ga mu muna nan, da wahala in ba wani yi na Allah ba, da wahala in ba wani yi na Allah ba, bayan shekara 150 ka zo ka tarar da mu ɗin nan muna nan, zai yiwu? Sai dai wasu ne za su zauna a nan kuma ko? To kaga an tafi wa likulli ummatin ajalun, kowace al'umma tana da iya lokacinta. Fa idza jaa ajaluhum, in lokacin mutuwansu ya zo, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna, ba za a ƙara musu ɗanin lokaci ko a rage musu ɗanin lokaci ba, kawai lokacin tafiya yayi sai dai su tafi. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'atin, wanda yake son ya sadu da Allah ya jira lokacin mutuwa, in ya zo saduwa da Allah yana nan. Wa huwa samiul alim. Allah yana faɗa cikin ƙarshen suratul munafiqun yana cewa walay yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ba wata rai da za a jinkirta mata in lokacin ta yayi, wallahu khabirun bima ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan abin da kuke aikatawa. Wa ka'ayyi
وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، فما وهنوا لما الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Ci gaba. Ci gaba.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kasirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama dha'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin, nawa da yawa aka samu a cikin annabawa, akwai qatala ko wata kirawo, akwai nan kuma qutila, wanda aka kashe, ma'ahu ribbiyuna kasirun, da shi da jama'ansa masu yawa a gurin yaƙi aka kashe su. Ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake faɗa da kuke raki, akwai annabawan da da su da al'umman su masu yawa a gurin yaƙi aka kashe su. Akwai annabawan da ba ma a gurin yaƙi aka kashe su ba, sai yasa duniya ba ta da tabbas. Yanzu ku duba wani abun mamaki. Annabi Yahaya, kun san Annabi Yahaya gashi annabin Allah ne, a shekarar da ta shige mun yi bayani a kansa a cikin Ali Imran nan, shi da ɗan uwansa Annabi Isa. To amma Annabi Isa kun san, Annabi Yahaya kun san saboda walakantar duniya a gurin Allah, karuwa ce sarki yake neman yayi lalata da ita, sarkin garin ta ce sadakin yin lalata da ita shine kan Annabi Yahaya, saboda yana musu wa'azi a daina yin zina. Haka aka je aka yanko kansa a tire aka kawo aka ce gashi, saboda lalatar duniya a gurin Allah. Kuma wannan yana gwada maka kar mutum, kar ka dinga ji a ranka kullum kana cewa ai mu ɗin nan, ayin Allah yadda mu ne na Allah, mu mun riga mun haye. La ilaha illallah, baka haye ba, baka san Allah ba, baka san Allah ba. Shi Allah in ka san shi, kun san wani irin mu'amala ake masa? Ana mu'amalantan Allah ne a mazauninka na bawa irin mu'amalatul adfali lil kibari, irin yanda jariri yake mu'amalantan mahaifiyansa ko babansa. Yanzu yaro in ya zo wajen mahaifiyansa, in yana son abu me zai yi? Rikici da kuka zai kama ai. In yayi kuka sai a ce kai gashi, sai a baka, ba haka ba ne? To haka ake so ka mu'amalanci Allah. Iyaka ka je gaban Allah kana nuna ai ni yanzu na kai wani mukami na taka, ba abin da ya isa ya same. La ilaha illallah. Annabi ya kaga yanda ya rasu. Annabawa gashi Allah yana gaya maka wa ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathir. Annabawa da su da jama'an su da yawa an kashe su. Yau duk girman ka ka kai sahabban manzo Allah. Amma Sayyidina Umaru radiyallahu anhu kun san kashe shi aka yi, aka soke shi. Sayyidina Usmanu kashe shi aka yi, haka aka shiga aka yi masa yankan rago, ka kai sa. Sayyidina Ali haka aka shiga aka burma masa wuka, ka kai sa. Ka tafi har kan jikokin Sayyidina Ali wanda manzo Allah bai da wanda yake so a duniya irin su, al-Imam Hassan da al-Imam Husaini alaihi assalam. Gaba ɗaya al-Imam Hassan guba aka bashi, da ya sha guban kawai sai ya ce na ji ni yanzu daga shan guban ne, ya ce na ji ni ina tauna hanta na, hanta tsakanar ki yayi amanta yana tauna ta. Al-Imam Husaini Yazidu la'natullahi alaihi shi ya kashe shi. To daga nan zaka gane bayan Allah ga irin hanyar da suke ta. To kai in kana son ka kuɓuta, kar ka nuna ka kai. Daga ka nuna ka kai mukami, to annabi ya baka tambari, ashaddun nasi bala'an al-anbiya summa al-amsalu fal amsal. Wanda suka fi shan wahala annabawa, sai wanda ya fi tsantsan koyi da su, iya koyinka da su, iya wahalan da zaka karɓa, iya kidan da zaka karɓa. Da haka ya kamata a dinga gane, kar ka dinga zama a gaban ba kuma ana cewa kar ai koyi ba, ka yi, amma ka dinga mu'amalantan Allah a mazaunin kana son Allah ya rufa maka asiri. In ka zo ka ga wani bala'i ka ce Allah ni ban kai ba, na gudu wajen ka, Allah kare ni. Na ba ku kissan wani Ibnu Sam'un wanda wancan shekarar na gaya muku shi, shi ya zo yana jin yayi ibada, yayi bautan Allah, ya samu mukami, sai yake cewa Allah yanzu na kai duk mukamin da nake so in kai, duk ta yanda ka so Allah ka jarrabe ni. Da Allah ya tashi dora mai jarrabawa, sai ya dora mai ciwon kai. Ciwon kan nan sai kansa ya zama kaman fura, in ya danna haka sai kaga yatsunsa ya kansa yana lotsewa, sai yana tafiya yana Allahumma ighfir li ibn Sam'una fa innahu kazibun. Allah ka gafarta wa Ibn Sam'una, makaryaci ne, ban kai ba, ban kai ba, ban kai ba, da kansa yake faɗan haka. A ya yawa kaga da yayi fana'i, yanzu yayi baqa'i. Eh, yayi baqa'i inji malam Bayaki. To kun ga haka abin yake tafiya. Sai yasa aka ce wani malami wai a Kano ko Da ya taho yana karantar da ɗalibansa, saniya ta kunce ta zo da gudu. Malam shine farkon wanda ya tashi ya shiga cikin gida yana da taburmansa. Wannan ya san Allah kenan. Haka ake. An turo bala'i to ka gudu. Ɗalibai sai suka zo su zuga malam. Malam hadda ku aka ranka Allah ku kuma ya ce a karatun da na muku ba ku gane ba shi. Ya ce to ai guri na Allah ya turo ta sai ya sa na gudu. To da haka ya kamata a dinga sanin Allah. In ka ga bala'i ka kaskantar da kai. Haka Allah yake faɗa, an ga bala'i ya kaskantar da kai, kuma ka gudu ka gudu ka je gurin Allah, sai ka ga zamanto kaman jariri, kai ta kuka, Allah ban kai ba, Allah ban kai ba. In ya ga kukan ka yawa sai ya ce oh wannan to shi wannan ya san ni, kukan kan nan gashi je ka mun kare ka, sai ka tafi ba abin da zai same ka. Amma iyaka wa iyaka a dinga daga kai. Duk wanda yake gaban Allah sunansa bawa, makaskanci ne. Ba wani mai girma sai wanda Allah ya girmama shi. Da haka ya kamata a kiyaye wannan. To haka Allah tabaraka wataala ya ce annabawa da yawa an kashe su tare da jama'ansu, amma Allah yake gaya wa sabon annabi da aka kashe su ɗin nan fa ma wahanu, ba su yi rauni ba, lima asabahum fi sabilillahi, saboda abin da ya same su dan ɗaukaka kalmar Allah. Wa ma da'ufu, ba su yi wato can wahanu, wa ma da'ufu haka ba su menene wahan alwahanu ɗin nan daga kan kalman, ba su yi raki ba. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni ba. Wa mastakanu, ba su yi kaskanci ba saboda abin da ya same su. Wallahu yuhibbus sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Wa ma kana qawluhu, wa ma kana qawluhu, Allah ya ce zancen su bai zamanto wani abu suke faɗa ba illa an qalu, abin da suke faɗa sai dai su ce rabbana ighfir lana dhunubana. Tare da abin da ya same su, an kashe su, an kashe annabin su, amma sai su ce Ubangiji ka gafarta mana laifuffukan mu, wa israfana, ka gafarta mana sakacin mu, fi amrina, cikin al'amarin addinin mu, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadigan mu akan wannan addini na gaskiya, wansurna, Allah ka taimake mu, alal qaumil kafirin, akan kafirai waɗanda suke mutanen banza. To wannan addu'ar rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin tana daga cikin addu'an da manzon Allah yake yawan yi. Ya zo cikin Sahih Muslim hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u bi hadha ad-du'a'i. Annabi yakan karanta wannan addu'an yakan ce Allahumma ighfir li kadi'ati khadi'ati wa jahali wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni. Allah ka gafarta min laifina. Allahu akbar. Baya laifin fa, bai taba yi ba kuma bai yi ba. Inna fatahna laka fathan mubina, ka kaddara in yayi ma an share. Liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka annabi yana cewa Allahumma ighfir li khati'ati, Allah ka yafe min laifina. To ya ni da kai kuma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa jahali, Allah ka yafe min jahilci na. La ilaha illallah. Annabi fa, ina jahilci a tare da annabi? Babu. Annabiyul ummiyu a'lamu man asnada anhu ruwat wal hukama, inji Imam al-Busiri. Shine annabin da baya rubutu baya karatu, haka yake. Al-ummiyu kenan. In an ce al-ummiyu shine wanda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, amma shi annabi ba wai bai iya ba ne, shi baya rubutu baya karanta wani littafi. Dan ma karkace Qur'anin nan nashi rubutawa yayi, dan karkace Qur'anin nan ya karanto a wani waje ne, to baya karanta komai. Amma kuma a sanar da anhur ruwatu wal hukama, duk wani mai hikima daga cikin hikiman manzon Allah ya kuncina. Haka malamai duk wani ilimi daga jikin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, saboda shine yake karɓa daga Allah mubasharatan. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai ya Rasulullahi abin da baka sani ba, falalan Allah tana da yawa akan ka. To annabi ya ce wa jahili, ana nufin kai ma ka dinga wannan addu'a. Wa israfi, da sakaci na, fi amri, cikin al'amari na. Annabi baka yi sakaci ba. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami. Shine annabi saboda zunzurutun ibada kafafuwansa ma kai karansa suke gurin Allah mun gaji. Saboda ibada annabi in ya tsaya yana sallah yana sallah yana sallah, kafafuwan su kumbura su kumbura, haka yake. To amma kaga manzo Allah waya shi yake cewa wa israfi fi amri, sakaci na. To yanzu mu ɗan tarawihin nan ba yanzu jiya muna yi da wani ya ce ta yi tsayi wanda ya kamata a sassauta. Wa ma anta alamu bihi minni, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ka fi ni sani game da ni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Mun samu minti nawa?
Amin.
Na'am? Saura minti 10. Ba da wannan agogon za ku duba ba, mun fara kafin minti 10. To shikenan, aka ramaka Allah mu je.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allahu akbar. Balillahu akbar kallah karanta.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Waɗannan bayin Allah da suka yi addu'a suke faɗa suke cewa rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Allah sai amsa addu'an nasu. Fa'atahumullahu sawabad dunya. Allah sai ya ba su ladan da suke bida a nan duniya. Wani lada? Shine a wajen yaƙin Allah ya ba su nasara suka samu ganima, sawabad duniya kenan. Wa husna sawabil akhirah, sannan Allah ya ba su mafi kyan lada a lahira, suka je suka samu Allah yanda suke so. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Ya ayyuhallazina amanu, to ya ku waɗanda kuka yi imani, in tudi'ul ladina kafaru, idan kuka biye wa waɗannan kafiran, yaruddukum ala aqabikum, za su mai da ku baya ku koma back to square zero cikin kafirci. Fatan qalibu kasirina, sai ku zamanto kun yi asara irin yanda suka yi asara. Balillahu, bal bari dai wannan zancen ku rabu da kafiran nan, Allahu maulakum, Allah shine majibincin al'amarinku, wa huwa khairun nasirina, Allah tabaraka wa ta'ala shine mafi alkhairin masu taimako. Waɗannan kafirai da suke ce muku kamar munafikancan da aka nuna Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cewa ku zo in kama ku in kai ku gurin kafiran nan ƴan uwanku, ku koma cikin addinin su, ku koma garin ku. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa in tudiul ladina kafaru, in kun biya waɗannan kafiran, yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, za su mai da ku cikin kafirci ku zamanto asararru. Balillahu, bali dai Allahu maulakum, Allah shine maulanku, wa huwa khairun nasirin, shine mafi alkhairin masu taimako. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin suratul hajji akan taimako, Allah yana cewa wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah tabaraka wa ta'ala zai taimaki wanda ya taimake shi. Inna Allaha laqawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, azizun mabuwayi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata, waɗanda in mun taimake su din Allah ya ce su ne in ban mun ba su mun taimake su suka samu doran ƙasa ya zama na su suke mulkin ta, aqamus salata zaka ga sun tsaye da sallah, wa atawuz zakata zaka ga sun ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf zaka ga suna umarni da kyakkyawan aiki, wa nahu anil munkari suna hani da mummunan aiki. Walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura duka yana gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yana ƙara faɗa cikin suratul Rumi akan taimakon mu'minai, yana cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Allah ya ce wajibi ne akan mu, lallai haƙƙi ne akan mu mu taimaki mu'minai. Duk wanda yake son taimakon Allah ka zamanto mumini, a kowane hali Allah zai taimake ka. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cikin suratul Ghafir yana cewa inna lanansuru rusulana. Allah ya ce haƙiƙa mu muke taimakon annabawan da na turo su, wallazina amanu, da wanda suka yi imani suka bi annabawan nan, ni zan taimake su fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranan kiyama, ranan da za a tsaya gaba ga Allah, yawma la yunfa'u zalimina ma'zaratuhum, ranan da uzuri na azzalimai ba zai amfane su ba, walahumul la'anatu, Allah tabaraka wataala ya ce la'ana ta tabbata akan su, walahum su'ud dar, sannan mummunan makoma ta tabbata akan su. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yana cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kun ga a can ayar da Allah yake magana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tudiul ladina kafaru, in kun biye wa kafirai kuka ba abin da suke so, to shine annabi yake faɗa wannan hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi ya ce la tattabi'unna sunana man qablakum. Manzo Allah ya ce ƙarshen duniya al'umma ta za ku dinga bin tafarki irin na al'ummatan da suka gabace ku, shibiran bi shibirin, ɗani da ɗani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zira'an bi zira'in, za ku dinga bin su zira'i da zira'i. Manzo Allah ya ce za ku dinga bin wannan kafiran kuna kwaikwayon su, hatta law salaku juhura dabbin la salaktumuhu, inda waɗannan kafiran za su shiga cikin ramin da damo yake, kuma da sai kun ce kun shiga cikin wannan ramin. Qulna ya rasulullah, sahabbai suka ce ya rasulullah, ya maikin Allah, su waye kake nufin za mu bi su ɗin nan? Manza suka ce al yahudu wan nasara, Kana nufin Yahudu da Nasara? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah masu mana surutu a waje su yaƙuri. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman, to waye kuke gani, waye za ku bi in ba Yahudu da Nasara ba? Wannan yana da matuƙar hatsari yan uwa, yana nuna cewa a yanzu kun ga yadda duniya ta koma ta kasance. Kusan kai ka iya cewa Yahudu da Nasara bin su ake akan komai, bin su ake akan komai. Amma musulmi yana da kyau ko da zaka bi su, kar ka bi su cikin abin da zai cutar da imaninka, cikin abin da zai cutar da imaninka. Yau ɗin nan ka tafi ƙasa wanda ake ganin ta ƙasa mafi tsarki ko garuruwa mafi tsarki kamar Makka da Madina. Idan ka shiga Makka da Madina yanzu aka ganka, kimarka da darajarka yanzu sai an ganka daga America ko daga London ma tukunna. Kai wannan wani na daban ne. A yanzu in kana neman biza na umra ko biza na aikin hajji, idan a cikin passport ɗinka akwai biza na London ko na America, kawai daga London ko America ko yanda kaga dama, ba he ka je ka sayi abin nan ba, kawai ba he ka je ka sayi abin ticket, kawai zaka nema ka shiga ƙasar Saudiya free, baka buƙatan wani visa komai, saboda kawai a cikin passport ɗinka akwai an taɓa America ta taɓa maka tambari, London ta taɓa maka tambari. Ko Balarabe ne yanzu ka je ka shiga, kana fara mai ka je wajen Misrawa mun nan, kai fa halukum, dariya zai maka, zai ce kaga wani ya zo yana mana amiyanci ana. Amma an ka zo ka ce, "Please, good morning, how are you?" Ce, "How are you, my friend?" Shi a lokacin kake burge shi. Kaga an fara bin salon Yahudu da Nasara, abin da suke so. Kuma yanzu sun ci mu da wani yaƙi, abin da Allah ya ɗora mana na al'umman manzo Allah mu sauke nauyin mu, har yanzu ba mu sauke wannan nauyin ba. Mu ne ya kamata a ce duniya zimamin ta yana hannun mu, wanda iyayenmu shekara 800 abin da suka yi kenan, magabatan mu, wanda in ana gaya maka komai na harkan ci gaba ɗin nan musulmai ne. Wata rana za mu yi karatu a kai, za ka samu ko gobe ma Allah ya kai mu, wataƙila mun zo mu tashi akan haka, kaga abubuwan ban mamaki, hatta ƙere-ƙeren nan, wannan wayoyin da ake amfani da su, kwamfiyutocin nan da muke amfani da su, duka musulmai ne. An yi a lokacin da waɗannan turawan da muke bin su a yau, idan sun shiga ƙasan Andalus lokacin tana daular musulunci, idan sun ga sabulun wanka ɗauka suke su ci, sun ɗauka abinci. Duk wannan abu da kake gani na constitution na Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasashen Turai, haƙƙin ɗan adam, haƙƙin waye, gaba ɗaya daga wajenmu musulmai suka koya, musamman daga Mudawwana na Imamu Malik. Harkan cinikayya, harkan kasuwanci, harkan kaza, suka ɗauka suka gyara shi. Hatta batun asibiti, a tara wani guri a ce nan gashi sunan guri ne, sunansa asibiti, musulmi ne ya fara yin wannan a duniya, shi ya fara yin wannan. Abin da ya shafi harka a ce ga wata makaranta jami'a ce wannan, musulmi ne ya fara yin wannan a duniya. Harkan abin da ya shafi irin kere-keren nan, za ku ji ana faɗan su irin su al-Khawarizmi, malaman boko duk sun san shi, irin wannan su aljebra ko su Jabir ibn Hayyan, waɗannan duka abubuwa ne na musulmai. Muna da uqul waɗanda suke jabbara, kar a gaya maka irin su Ibn Sina, Ibn al-Farabi, ana gaya maka irin su Ibn Rushd, ana gaya maka irin su Ibn Khaldun, ana gaya maka irin su Imamul Ghazali, wanda in ka faɗi sunan su yanzu kai da baka san su ba musulmi, yanzu ga wani musulmi an kira mai Ghazali ko Ibn Sina, a dan nan yan bid'a ne, yan kaza. Billahi allazi, in zaka je irin su Germany, su Belgium da ƙasashen Turai, ka faɗi sunan su, yanda ka san ai musu sujada haka ake jin su, saboda ci gaban duniya ya tattara ne akan su. Waɗannan kuma duka al'umman manzo Allah ne. Amma yau kaga yadda al'amari ya juya, ya zama na yau musulmi yanzu a nan nace ma da Allah cikin kuwa yake kera magin gidansa akwai? Wa yake rediyon sa in ta ɓace ya sabuwa akwai? Komai nasu kake yi. Sai sa yanzu tunani ma, ko kana son ka yi tunani, kar fa ka ɗauka yanzu kwakwalwanka taka ce, ba taka bace ba. Kana tunani wani ne yake suranta maka yadda za ka yi tunani, saboda ka'ida mutum yana tunani ne based on abin da yake kewaye da shi. Duk abin da yake kewaye da kai wannan ha, yanzu misali kamar ni da nake nan cikin birni, misali zan bugo motoci, zan hau titi, zan ga kaza, zan ga kaza, tunani na zai tashi irin na yan birni ne. Saboda me? Saboda a cikin birni nake. Sabanin wanda in ka je garin su babu mota, sai bishiyoyi, sai kaza, yana shigowa nan ma za ka ga ya fara haka, saboda ya san ba irin gurin tunaninsa ba irin wannan ba ne. To yanzu waɗannan turawan da suka ba ku wayoyin nan, suka ba ku laptops ɗin nan, suka ba ku komai, TikTok ɗin nan, Facebook ɗin nan, kar ka ɗauka kana tunani yanda kai kake so ne, kana tunani ne yanda su suke so. To wanda kuma ba musulmi ba haka ya kamata ya zamanto ba. Allah ya gaya mana ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin mutane wanda aka fitar lin-nasi, ai li naf'in nasi, dan ku amfani mutane. To me muke amfanan mutane da shi? Amfani na farko shine kama hannun mutane mu cire su daga cikin da'ira ta shirka mu dawo da su da'irar la ilaha illallah.
Mu cire su daga cikin da'ira na ma'asiya, mu dawo da su cikin da'ira ta da'a. Ya zama da dukkanmu mun fuskanci manzon Allah, addinin nan, mu taimaki kanmu da addinin nan. Abu na biyu kuma, hatta duniyan, wala tansa nasibaka minad duniya. Ya zama na yau a ce dukkan abubuwan da muke yi musulmai ne suke yi. Hatta a nan yanzu, tsakani da Allah, in kun duba cikin garuruwa abin da yake faruwa yanzu, ka tafi ka zo ka ce kana son ka sayi ko ƙarfe ko rodi ko kayan gini ko kayan kaza, dala musulman mu su suke wannan? A gani a kuma garin Bauchi, a garin Bauchi, a garin Bauchi, hatta kayayyakin mota ko wani abu ya ɓaci maka ko wani abin gini kake so ka sayan, an ce yau ranar Ladi ne, sai dai ka jira kuma sai yanda hali yayi. Wannan yana gwada maka cewa mun samu ci baya ƙwarai da gaske. Sai yasa muke kira waɗanda suke nan masu hali a cikin mu, suna nan irin masu misali yanzu masu gidajen mai da muke da su yanzu, kamar ka ɗauka a nan Bauchi muna da irin su Shafa, muna da su irin su AMB ne yake ko ne AIB da ire-iren waɗannan. Ku sa hannun jari a irin waɗannan sana'o'in, a ɗora yaran mu Hausawa ya zama da suna iya yin sa. Amma kar ya zama da shikenan yanzu duk wuntin an zo yanzu in ka zaka ƙirga shagunan wuntin nan na musulmai, ina tabbatar maka a shaguna 10 takwas duk provision ne. A ba gaskiya ba ne? Wallahi takwas duk provision ne, biyu ne zaka samu saɓanaka. Ka irga kuma shagunan da ake sayar da TV a nan, ake sayar da su loudspeaker, suwaye suwaye a nan, a cikin 10 kuma takwas din nasu ne, ba namu ba ne. To wannan yana guda 10 mako tara da ɗigo. To yana da kyau musulmi ya zamanto ya waye, kar ya zama da kullun dan Allah tunaninmu yana takurewa a guri ɗaya. Da haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Na farko dai wannan ba mu da gata sama da addinin nan. Na biyu kuma da harkan addinin nan in mun yi za mu iya dawowa irin yadda iyayenmu da kakanninmu suke shekara ɗaruruwa. Ya zama da muna taimakon al'umma, muna taimakon wannan addini. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Akwai wannan ƙarƙashin ayan nan akwai abu amma da yake bayani ne mai tsawo, dole sai gobe za mu bashi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu yi magana yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin, da kuma Allah yanda Allah yake cewa wannan ayar da muka ja ta cikin suratul Hajj, wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah zai taimaki mai taimakon sa. To ya ake taimakon Allah? Allah yana buƙatar taimako? Sannan za mu yi bayani akan cewa shin ana iya neman taimakon annabi ko ba a yi? To insha Allah gobe, saboda bayani ne mai yawa, gobe da yardan Allah insha Allah za mu tashi akai. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, albarkan manzo Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.